Daga jin kissar wannan mutumin ka san yana cikin wata aljannan jin daɗin rayuwa. A gurguje, ana ba da wata kissa mai ban sha'awa. Wata rana wani daga cikin royal family a Saudiya ya zo aikin hajji, sai ya tafi, aka je aka fita Mina. So farkon dare sai ya ga dare da saura, sai ya ce bari ya ɗan fita ba tare da masu tsaro ba, bari ya fita daga shi sai wayan shi da ihraminsa, ya ɗan je gefen dutse haka ya ɗan sha iska. Yana tafiya a gefen wani dutse, sai ya ga wani mutum da ihraminsa shi ma, tun da aikin hajji ne. Mutumin yana waigowa, da ya gan shi sai ya ce, "Jibtan lahma," da lahajar Syria, "Jibtan lahma, ka zo da nama?" Farkon maganar da ya fara masa kenan. Sai ya ce, "Wani nama?" Sai ya ce, "Na roki Allah, Allah ya kawo min nama ne, sai na ganka kawai, sai na kaddara cewa naman da ya zo." Sai mutumin, tun da mai gata ne, ɗan gidan sarauta ne, sai ya kira waya, ya kira tent ɗinsu, ya ce a shirya gasasshe da soyayyen nama da sauri. Ya tura musu location a kawo. Ana kawowa, bawan Allah ya ci nama, ya yi hani'an. Da ya rage da yawa, sai ya kalli ɗan gidan sarauta, shi bai san waye ba, sai ce, "Kana bukatan wannan ragowan ne ko baka buƙata?" Sai ya ce, "Ba na buƙata." Sai can ga wasu alhazai za su wuce, sai ya kira su, sai ya ce, "Jama'a, ga nama, ku zo ku karɓa." Suka karɓa. Suna karɓa, sai ɗan Siriyan, shi alhajin kenan wanda ya ce mai buƙatar nama, ya ce, "Ya Rab, ka kawo min nama, ya Allah, saura shayi da na'ana, ya Allah." Wallahi ya ce, "Ya Allah, saura baki shayi wa na'ana, ya Rab." Sai ɗan gidan sarauta ya kalle shi ya fara mamaki, wannan wani irin mutum ne, Allah kake ce irin wani irin yaƙini ne da Allah, ya Allah, saura shayi da nana. Kuma ku kalli farkon episode ɗin yanda ka zo da naman ne kawai, yaƙini irin nama ya zo. Ikon Allah, waɗanda aka ba nama suka je sun fara cin nama. To mahaɗin nama shine shayi. Sai suka ci, wancan da ya ba mu nama, bari mu kai mai shayi ma.
Allahu akbar.
Sai suka je suka kawo mai shayi. Sai da suka zuba mai shayi, sai ya ce, "Ga abokin zamana, shi ma ku zuba masa, amma kuna da nana?" Sai ya ce, "Muna da nana, bari in kawo maka." Shi ɗan gidan sarauta yake ba da labari, yake cewa wallahi a duniya bai taɓa shan shayi irin wannan mai daɗi. Shikenan, aka sha shayi aka gama, kaga ya ƙoshi, sai mene? Sai a huta. Zai kwanta, sai ya ce, "Ya Rab, abga makhadda, ya Rab, ya Allah, yana son filo." Sai bawan Allah ya kalle shi, dan gidan sarauta ya kalle shi, ya ce, "Wani filo kuma? Wannan mutum wani iri ne?" Sai canza wasu alhazai sun zo wucewa, sai suka hango wannan falalan inda suka sai ga nan zai akwai iska, sai suka zo suka yi shimfiɗa kawai, suka zuba filoluwa za su kwanta. Sai filo ɗaya ya ragu, suka ce, "Ya am tabgar makhadda, kana son filo, ga Duk a dare ɗaya fa Allah ya yi wannan baturan wanda Bahaushe yake ce.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya kwanta a gaban wannan ɗan gidan sarautan aka yi. Da ya kwanta, "Ya Rab, jau mutakattin, ya Rab, abga nasim." Da ya kwanta, "Ya Allah, babu iska, ya Allah, in ɗan samu iska din yi bacci." Ba a daɗe ba sai iska ta fara kaɗawa. Bawan Allah mai to ana yin haka, sai ɗan gidan sarauta kafa shi ta fara rawa, saboda ya ga waliyi kenan ko ya ga bawan Allah. Sai ya sheko a guje ya zo tentinsu, sai ya samu wani babban malami, ya ce da zai faɗi sunan shi kowa ya san shi a Saudiya. Sai ya faɗa masa, malam yana ji, ya ce, "Mai sauri mu je mu same shi." Da suka zo, tunda da ɗan nisa, asuba ta fara fuskantowa, shi kuma daidai ya tashi daga bacci yana tattara ina shi ina shi zai fara tafiya. Suna zuwa, Sai dan gidan sarauta ya ce, "Ka gane ne?" Ya ce, "Eh, kai ne an talle jibtan lahma, kai ne ka zo da nama ɗazu kaza kaza." Sai ya ce, "Ka san ni waye?" Ya ce, "Ina ruwana da sanin kai waye, ka ga?" Ya ce, "Abdun min ibadillah, bawa ne daga cikin bawan Allah." Sai ya ce, "Ni ne dan kaza kaza Ali Saud, wannan kuma babban shehi." Ya ce, "To me kuma?" "Eh, bayan Allah ne ku." Irin babu wani damuwa. Ya ce, "Eh, ko da sunayenku kenan manya, amma bayan Allah." Sai a shahid, point of concern, sai ɗan gidan sarauta ya ce masa, "Na zo ne don Allah, ina so kai mun addu'a." Sai ya ce, "Awa hajaba babahu ank wa iyyaka nasta'in."
Allahu akbar.
Ya rufe maka ƙofa ne ya ce sai ni zaka zo ƙofar sa buɗe, ka roƙe shi mana. Sai ya ce, "A'a, na ga cewa kayi addu'o'i ne a gabana." Sai abin nan, sai ya ce, "Ah, to ka siffanta da nuna buƙatuwarka ga Allah, zai maka." Ya ce suna cikin wannan magana, sai bawan Allah, shi alhaji kenan, wali in bracket, sai ya fara tafiya. To yana tafiya amma suna kusa haka, sai ya ɗan matsa kafan shi haka irin alamar gajiya. Ya ce, "Ya Rab, na ɗan yi mashet wa taibat qadama, ya Rab, abga sayyara tuqillin, ya Rab, ya Allah, na gaji, ƙafata ta ɗan gaji, ya Allah, mota ta ɗan ɗauke ni." Ya ce a gabansa sai ga motan police ta tsaya daga gaba. "Ya am, tabga haja, tabga sayyara nusilak."
Allah.
Baba, baba, kana son mota ne? Gangaro mu ɗauke ka. Wallahi a gabansu mota ta zo ta ɗauke su. Kaga lahma, nama, shayi da nana, makhadda, filo, iska, mota, abu biyar.
iska,
To duk a kissan karatun, daga cikin karatuttukan da ke ciki shine sanda ya ce a yi masa addu'a, ya ce, "Awa hajaba baba, awa hajabaka an babi?" Ya rufe maka ƙofar sa ne? Ƙofar abu da take. So bai nuna ni ne ba, ai bawan Allah ne, ai ka san mu irin sallan da tilawar mu kaza, ai a'a, sai ya haɗa shi da shi. Waliyan ya gaskiya ke. Allah ya azurta mu da samun yardarsa.
Amin.
Irin wannan yaƙinin Allah ka azurta mu da shi.
Amin.
Ko shakka babu, kai daga jin kissar wannan mutumin ka san yana cikin wata aljannan jin daɗin rayuwa.
Gaskiya.
Me yasa? Saboda sanin Allah, saboda kyakkyawar alaƙa da Allah, saboda yanke duk wata igiyar da ta haɗa shi da wani in ba Allah ba. Saboda haka kai ma duk sanda damuwa ta yi maka yawa, duk sanda abubuwa suka kewaye ka, ka samu irin wannan yaƙinin ko shigensa. Fa in lam yusibha wabilun fa fal, in ba samu mai yawa ba to ko da madaidaici ne Allah zai maka. Kuma Allah majiya roƙon bawa ne, mu koma gare shi za mu ga abin.